العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yini na 20 cif ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da yini na 18 ga watan 1 a shekara ta 1998. A jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 149. Yau kenan da 19 ne? Wannan lambobin ne na ba daidai ba. To da 19 yau za mu tashi da 20 kenan ko? To kafin haka akwai wani wanda ya tambaya ya kuma nace cewa da Allah ya ansa maki. Yana magana ne kan halaccin karanta Alqur'ani da wani yare daban ba Larabci ba, kamar ka karanta Qur'ani mai girma da Hausa ko da wani yare daban. Shin ya halatta? Kuma idan mutum ya yi wannan za a ce ya yi karatu? Gaskiyar al'amari shi ne baya halatta karanta Qur'ani da kowane irin yare, dole sai da Larabci. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وكذلك أنزلناه حكما عربيا نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. لسان الذي يلحدون إليه آدمي وهذا لسان عربي مبين. Dole sai da Larabci za ka karanta Qur'ani. Ba ka halatta ka karanta Qur'ani da wani yare daban wanda ba Larabci ba. An gane ko? Yanzu ba zai yi ba in za a maka in ce alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim malik yawmiddin, sai in ce dukan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu, mai rama mai jin kai, mamallakin ranar sakamako, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako, ka shiryar da mu ta farki madaidaici. Wannan ba shine ibn Nasrat al-Mustaqim ba? To wannan idan ya haka ai fasara ne ba karatu ne ba. Karatu daban, fassara daban. Da haka dole sai mutum ya koyi karatu yadda yake a larabcinsa. Abu na biyu shine waɗanda suke karatun Qur'ani ta hanyar transliteration, wato baƙaƙe na boko waɗanda za a rubuta kalmar Larabci da su. Mutum ba zai iya koyon karatun Qur'ani ta wannan hanyar ba. Dalili a nan gurin shi ne harshen Larabci yana da kalmomi da haruffa waɗanda babu su a wani yare na duniya sai a Larabci kaɗai. Yanzu alal misali ka ɗauki harafin ba, ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ba wanda suke rubuta na transliteration suna rubuta DHA. In ka zo karanta ba za ka iya cewa ba ba, sai dai ka ce da wala dalin, ka samu da shi da. Idan ka zo inna a'tayna kal kautsar, to harafin to ba mu hannu kenan. To idan sun zo sai su rubuta ta, sai mutum ce inna a'tayna kal kautsar, kaga mutum bai karanta daidai ba. To kuwa wannan fa banda hukunce hukunce na karatu wanda ya shafi gunna, wanda ya shafi mudud, wanda duk rubutu na transliteration ba zai fayyace maka wannan ba. Dole sai mutum ya koyi baƙaƙen Larabci don ya san yadda zai karanta Fatiha daidai, ya san yadda zai karanta surori daidai don sallar ta inganta. Kuma ba wani wahala. Alqur'ani Ubangiji ya hore shi da kowa da kowa, wala kad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Matakar mutum ya sa himma zai koya zai iya. Amma idan ka kasalance ka ragwance ne sai shi dan ya maka hudubar cewa ba za ka iya ba. Amma idan mutum ya sa himma ba abin da zai hana ya iya. Mutane dubbai nawa ne wanda suka haddace Qur'ani ba ka jin kalmar Larabci ko ɗaya, amma ba su sun haddace shi da ka, za su karanta shi ne, za su karanta da tajwidi, amma ba su san tafsirin sa ba. Saboda haka iya karatu wannan kowa zai iya. Ko mun shekarun ka za ka iya, ka kai dan shekara 40, kai dan kasuwa ne, kai dan boko ne. Akwai ɗan boko da dama da na ga daga baya sai ku iya koyon karatun Qur'ani. Yanzu ne ya haddace suratul Baqara, yanzu ne ya haddace suratul Ali Imran, duk ta hanyar su zo su koya a wajen malami. Abin da yake buƙata shine ka sa himma a zuciyarka, ka sa determination cewa za ka iya, ka samu malami, ka samu lokaci, abu ne mai sauƙi za a koya maka iya. Amma idan ka ragwance kace za ka wadatu da transliteration, ba yadda za a iya karanta Qur'ani daidai, kuma in ka karanta ba zai karanta ba. Kuskuren da za ka yi ya fi daidai din da za ka yi yawa. Ko alama kar mutum ya ragwance. Akwai abu guda biyu da ya bani mamaki. Shekara 2 da suka wuce ina zaune a Kano, sai ga wani bature ya zo ɗan Faransa, aka ce ana sallama da ni a gida, ga wani bako ba Faransa. Farko abin da na fara tunani ne ban taɓa saduwa da wani Faransa ba a duniya, sannan da wani yare za mu magana. Da ya zo sai muka shiga ofis ɗina a cikin makaranta muka zauna, ina tunanin me zai ce da ni, sai fara yin magana da Larabci.
Shi kuma muka ci gaba magana da surar Larabci. Labarin dai shi ne, shi ma'aikaci ne a wani kamfani na haƙo man fetur a Port Harcourt. Ya zo Najeriya aiki, yanzu shekararsa 1 da wata kaza, ya samu hutu na wata 2, to sai ga ya kamata ya yi kwana 40 na hutu din a cikin Najeriya, ya zagaya ya ga inda musulmai suke. Sai aka ce ai musulmai suna arewa, ko musamman ma Kano, Maiduguri, Sokoto, da aka sai dira a Kano. To kuma cikin inda yake nema sai aka kawo shi gona. Abin da ya bani mamaki a wannan lokacin, da musuluntar sa zuwa lokacin da nake magana da shi da harshen Larabci shekara 2 ta kala, amma ya haddace Qur'ani kuma ya iya Larabci. Ya zo da wata matar ta 'yar Maroko, ita da ma da Larabci ce, saboda haka sun shiga gida wajen iyali na, irin abin da muke ci, tuwon masara miyar kuka shi ta ci, ba wani magana Faransanci a ciki, ba wani maganar menene. Yini ɗaya kamar sun saba shekara guda, ni kuma yini ɗaya kamar mun saba shekara nawa da shi. Dole mu tsayar da mutane ne musu jawabi a masallaci da magariba, ga manyan manyan daktoci muna da su, wani na da PhD, wani na da masters, wani na da menene, amma sun kasa koyon karatun Qur'ani, suna ganin shekarun sun wuce. Nake to ga wani shekara 2 da musulunta, to sai ya kuma ɗan Faransa ne ko ne ruwa ya warke da to sai me kuma? Sai waɗansu suka sa himma, cikin waɗanda suka sa himma na ba su lokaci a ɓoye, ba wanda ya sani sai Allah. Yanzu ya haddace suratul Baqara. To kaga abu ne mai sauƙi, saboda kar ka ɗauka kawai dan kai ka tashi, tunda ka tashi karatun boko kake, ko lecturer na university, ko kai ma'aikaci ne, ko kai wani soja ne, ko ɗan sanda ne, ba za ka iya karatun Qur'ani ba, sai dai ka ragwance kawai. Allah fahimtar da mu. To yau za mu tashi aya ta 120 kenan. Na ci abu guda biyu, ko abu na biyu shine wanda ya haddace suratul Baqara din. Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Inna Ibrahima, lalle annabi Ibrahim alaihi salam, kana ummatan, ya kasance al'umma, qanitan, mai ta'a, lillahi, ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, hanifan, sannan ya kasance akan mikankan addini, shine addinin musulunci, wanda ya bauɗe ma dukkan wata karkatacciyar hanya zuwa ga hanya mikakkiya zuwa ga Allah. Walam yakun minal mushrikin, ko bai kasance cikin mushrikai ba. Sifofi nawa aka ba shi kenan? Sifa huɗu ne. Inna Ibrahima kana ummatan, kaga ɗaya kenan, qanitan lillahi biyu, hanifan uku, wa lam yakun minal mushrikin, sifa huɗu kenan. Annabi Ibrahim ya kasance al'umma. To shine wadansu malamai suka ce menene ake nufi al'umma? Lafazin al'umma a nan gurin yana nufin al'imamu alladhi yuqtada bi, shugaba irin wanda ake koyi da shi saboda kyawawan halayensa, saboda managartan halinsa. Waɗanda suka ce a'a, duk mutumin da yake koyar da mutane alkhairi to yana zama shi kaɗai al'umma ne, domin gyaruwar al'umma tana ratayuwa ne da karɓar saƙonsa na karantarwa. Da haka idan malami ya lalace, sai ita ma al'ummar ta lalace. Idan kuma malami ya gyaru, to kuma sai al'umma ta gyaru. Yanzu kila gyaruwar garin Maiduguri yana buƙatar gyaruwar waɗansu hankakan malamai guda huɗu ko guda biyar. In duk suka gyaru, sai duk gari ya gyaru. In ɗaya ya gyaru, yanzu akwai saura huɗu, yana buƙatar su gyaru kafin sauran su gyaru. In an samu biyu, percentage ɗin ya ƙaru, haka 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 har duk sauran su gyaru. Saboda shi malami suna daidai, ba wanda ba da malami. Dan kasuwa yana da malami, minista yana da malami, kwamishina yana da malami, ɗan siyasa, ɗan makaranta, lecturer, kowa yana da malami. To idan malamin nan zai ɗora waɗannan mutane akan tafarki madaidaici, shi ke na an huta. Amma idan musu wala wala addini, to kuma sai su wala wala a cikin siyasa, su yi wala wala a harkar kasuwanci, su yi wala wala a lecturing da suke a university, su yi wala wala a harkar likitanci, sai duk rayuwa ta lalace. Da haka gyaruwar malami, gyaruwar su, waɗannan su ne gyaruwar al'umma. Shine kana ummatan. Duk shugaban da ake yin koyi da shi shine ake kira umma, don rayuwar al'umma ta rataye da gyaruwar ta. Qanitan lillahi, mai da'a ne ga Ubangiji. Yana daga cikin sifofin da ake buƙata mutum ya zama yana da alqunut, shine kasratu ta'a, yawaita ayyukan farilla, yawaita ayyukan nafila. Wannan ɗaya daga cikin sifatul muwahhidina. Duk masu kaɗai ta Allah ana son su lalace haka. Hanifan, wato akan addini yake mikakke har kullum. Ana son kai musulmi a kanka akan manufarka, wato ya kasance duk wanda ya ga wato balbela ya santa da launinta, wanda ya ga samuwa ya santa da launinta.
Kowa ya san kai san cewa menene manufarka a rayuwa. Ba a sanka da harshe biyu ba ta fuskar addini, ba a sanka da kwana kwana ba, an san aqidar ka guda ɗaya ce, ka tafi stress, ba abin da zai kautar da kai. Hanif kenan, wanda ke kake akan addini. Ba kamar musulmai wanda zai zanto yanzu musulmi idan kun keɓance da shi, amma idan ya zo harkar gwamnati shi ba musulmi ba ne ba, idan ya zo harkar kasuwanci shi ba musulmi ba ne ba. Baya iya kare matsayin musulmi ko martabar musulunci ta hanyar matsayin da yake da shi a rayuwa. Wai kar a ce masa shi ɗan tafifan addini ne, to shi kenan sai ba hankali. Ya manta da cewa yaren Turai a yau idan sun ce ɗan tafifan addini ba wai kamsu salawatu na duka suke sallar jami'i ɗin nan, kiyamar ne da tahajjudi, duk wannan terrorism ne a yaren Turai a yau. Amma yan ƙungiyar Tamilu masu yaƙi da gwamnatin ƙasar Sri Lanka, wanda in sun kama magoyin bayan gwamnati gunduwa gunduwa suke da namansa, wannan duk ba terrorism ba ne ba, tunda ba sa dangantuwa zuwa ga musulunci. Abin da ke faruwa a Northern Ireland tsakanin yan Protestant da yan Catholic, wanda ake kone-kone, a rufe gidaje, a jefa bama bamai, wannan duk ba terrorism ba ne ba, wannan ba ta ba ne ba, ba kishin addini ba ne, ba hana zaman lafiya ba ne, ba ta da zama tsaye ba ne ba, tunda ba ta dangantuwa zuwa ga musulunci. Wa amma kai idan ka tsaya a matsayi a musulunci, ka ce ai gaskiya, komai a yi bai dace, a yi sallah a kan lokacinta, a yi azumi a lokacinta, a ba mu damar aikin haji, a ba mu damar kaza, sai a ce sai ka ce zafin addini. To dan jin tsoron wasu a ce ka ce zafin addini, to wai sai ka sassauta sallar mun in ma ka fata karanta a gida a ɓoye. Idan an gayyace ka wani abu na barna, sai ka fito a cikin jarida, ba ka jin kunya dan ka kan ayyukan barna, amma an gayyace ka wani abu na musulunci kuma kana jin kunya. To Allah ya tsare. Wannan mutum bai zama hanif ko in ya zama ka ba da manufa a rayuwa kenan, bai san me yake da kenan. Wa lam yakun min al-mushrikin, ko baya tare da masu shirka. Annabi Ibrahim alaihi salam shakiran li an'amihi, mai godiya ne ga ni'imomin da Ubangiji ya masa. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, ya shirye da shi ila siratal mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa atainahu fid dunya hasana, tun a nan gidan duniya mun ba shi sakamako kyakkyawa, shine hasana. Wannan sakamako kyakkyawa shine malamai suka ce addu'arsa da Allah ya karɓa da yake waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ya Ubangiji samun harshen gaske a cikin mutanen da za su biyo baya, harshen gaskiya ma'ana duk wanda aka zai ambata Annabi Ibrahim ya ambace shi da alkhairi, duk wanda zai ambaci sunansa sai dai ya yi shi, amma ba zai kuce masa ba. To shine atinahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan shi a ranar tashin kiyama yana cikin salihan bayi. Kalmar salihai idan an kawo ta ita kadai, da annabawa da waliyai da dukkan wani bawan Allah, mace ko namiji, a da ko a yanzu, ya shiga cikin wannan tawagar. Amma kalmar salihai idan an haɗa ta da kalmar annabawa, al'anbiya ko annabiyun a cikin aya ɗaya, to sai salihai ta ɗauki ma'anarta daban, sannan al'anbiya kuma ta ɗauki ma'anarta daban. Da Allah ke wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin. Kaga a nan annabiyyin wani abu ne daban, as-salihun kuma wani abu ne daban na mutane. Sai zanto annabiyyin su ne arfa'u darajatan inda Allah min as-salihin. Amma ana tunda an ce as-salihun wa innahu fil akhirati lamin as-salihin, za a tafi sahun waliyai ne ko za a tafi sahun annabawa yan uwansa? Sahun annabawa yan uwansa. Annabi Yusuf da yake tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, za a tafi cikin salihai ne waliyai ko za a tafi cikin annabawa yan uwansa? Cikin annabawa yan uwansa. Kalmar as-salihin a nan ta shafi annabawa a cikin irin waɗannan ayoyi. To sai Allah.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Thumma auhayna ilayka, sannan mun yi wahayi ya zuwa gare ka, wato ana nufin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, an tabi millata Ibrahim hanifa, kai ma ka bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, halin kasancewarsa miƙaƙƙen addini na zuwa ga Allah. Wa ma kana min al-mushrikeen, Annabi Ibrahim alaihi salam bai kasance cikin masu shirka ba. Wato suriyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato irin suriyar Annabi Ibrahim ce alaihi salam. Waɗansu malaman suka ce ta babin tauhidi, waɗansu malaman suka ce a'a, aqidatan wa shari'atan, abin da annabi Muhammad ya zo da shi shine abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi. Waɗansu suka ce sun yi tarayya ne cikin mafi rinjayen hukunce hukunce, duk da cewa annabi ya ce kwanci da ɗan al'amura wanda su kaɗai aka baban da annabawan da suka gabace. Yasa Allah ke yawan maimaita bin addinin Annabi Ibrahim, kuma domin Annabi Ibrahim shi ne ya zamanin da shi kaɗai yake wato yi imani da manzancinsa. Aka zo aka kama shi za a jefa shi a cikin wuta, in banda shi da matarsa ba wanda ya ga addinin sa a lokacin. Shi kaɗai aka kamo shi, ga yana da mabiya tare za a kamo shi. Aka ce har ruhu wa suru alihatakum in kuntum fa'ilin.
Duk da haka bai zai yi ba, kawai abin da yake hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan fajalnahu al-akhsarin wa najaynahu wa lutan ila al-ard allati barakna fiha lil alamin wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilayhim fi'l al-khairati wa iqama salati wa ita'a az-zakah wa kanu lana abidin. Sakamako da tagomashin da Allah ya masa kenan, sakamakon faɗin sa hasbunallahu wa ni'mal wakeel, aka ce wuta ta zama mai sanyi, sanyi na abinci ba zai cutar ba. Saboda haka da aka jefa shi ba ta cutar da shi ba. An gane ko? To shi sa da dama ake shiryar da mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mu riko da shiryar Annabi Ibrahim, saboda tsayawarsa akan manufa. Ba abin da yake karkatar da shi na wahala ko jin daɗi daga kan manufar nan ta hakika ta addinin musulunci. Mai manufa ta musulunci kullum manufar musulunci ce a gabansa. Ka da maka musulunci ne dai, baka da maka ba musulunci ne dai a gabansa, ba ya da wani abu da yake wannan. Zai mu'amala da kai don saboda musuluncin nan. Shi karantar sa ko da ka nuna masa, amma manufar musulunci ba za ta tabbatu ba sai ya nemi agajin ka, to sai ya kira ka dan ku aiki tare wannan manufar ta tabbata. Duk da cewa tsakanin kai da shi kila ba ku takawa da juna. An gane ko? Kai dan uwansa ne, yana jin daɗin mu'amala da kai, amma in ya ce zai kama in kama da kai dan musulunci ya ci gaba, to za a samu karaya dan saboda kasalarka, dan saboda ragwancinka, dan saboda rashin cancantarka. To ba ruwanka da ƴan uwantaka ko abokantaka, sai ya manta da kai gefe guda ya ɗauko wanda zai sa a wajen da musulunci ya ci gaba. To wannan shine manufa. Manufa kenan da ake son koyar rayuwa. Sai Allah ya
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Inna ma ju'ila as-sabtu, sani dai an mayar da ranar Asabar ta zanto ranar hutu na mako gawa alal ladina ikhtalafu fihi, ga waɗanda suka yi saɓani game da ranar da tafi dacewa, su ne Yahudu, su ne Nasara. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa mu ne na farko, a mu ne na ƙarshe a wajen turowa, amma mu ne na farko ababen gabatarwa a ranar tashin kiyama. An gane ko? Yace saboda menene? Ranar da aka zaɓa musu su zanto idi na mako ita ce ranar Juma'a, sai suka saba. Yahudu sai suka zaɓi Asabar, Nasara suka zaɓi ranar Lahadi. Yace mu ko sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga ranar da tafi kowace ta zanto shine idin mu na mako, shine ranar Juma'a. To shine an mayar da ranar Asabar ta zanto suke da ita su ne Yahudu. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawm al-qiyamah, lalle Ubangiji ta'ala zai hukunci a tsakanin su ranar tashin kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, a cikin abin da suka kasance suna saɓani akan sa, wato a gobe kiyama.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, bil hikmati, da hikima, wal mau'izati hasana, da wa'azi kyakkyawa, wa jadilhum billati hiya ahsan, kuma kai musu ko kai jayayya da su billati hiya ahsan, da hanya wadda take ita ce mafi kyau. Kira zuwa ga tafarkin Ubangiji yana da wannan matakan guda uku. Abu na farko al-hikma. To shine suka ce al-hikma shine al-kalamul layyin, magana da dada. Ita ce Allah ya fassara a cikin kisar Annabi Musa: izhaba ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Magana da dada, faɗi mai kyau, ba zagi, ba habaici. To wannan shine udu ila sabil rabbika bil hikma, da dadan magana. Annabi Musa ya fassara a aikace ya daddaɗan magana take. Yace hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Yanzu akwai taukin magana da yake wannan? Hallaka ila an tazakka, shin ga talla ba za ka karɓi sako ba na musulunci ka samu abin da zai tsarkake ka daga cikin datti? Wa ahdiyaka ila rabbika, in shirye da kai zuwa ga tafarkin Ubangijinka, in kulla alaka tsakaninka da Ubangijinka, fatakhsha, ka zanto mai jin tsoron ka dace. Kaga da daɗan magana. To wannan shine matakin farko na wa'azi. Kuma irin mutanen da ake wa irin wannan amfani da matakin farko su ne jinsin mutanen da suna son gaskiya amma sun jahilce ta. Ita suke so da za su same ta za su fifita ta akan komai. To irin waɗannan duk lokacin da za ka kira su, ka kira su da hikima, ba ka bukatan zagi, ba ka bukatan zaga harshe, ba ka bukatan abin nan.
Alqaulul layyin suke buƙata. Wal mau'izatul hasana, mataki na biyu kenan, kyakkyawan wa'azi. Kyakkyawan wa'azi shine wanda zai ƙunshi at-targhib wa tarhib. At-targhib wa tarhib, ka tsoratar da su wuta, ka kwatsaitar da su aljanna. Wannan shine kyakkyawan wa'azi. Ka tunatar da su labarin al'ummatai da suka wuce wanda suka saba ma Allah, ga abin da Allah ya musu. Ka tunatar da su tsayuwa gaban Allah gobe kiyama. Ka tunatar da su tashin kiyama da abin da ke cikin ta na wahalhalu. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin 'azab Allah shadid. Wannan al-mau'izatul hasana kenan. Waɗanda ake amfani da wannan al-mau'izatul hasana wajen kiran su su ne jinsin mutanen da suke son gaskiya, amma a yanzu suna kan wani bata, kuma tsammanin su wannan batan shi ne gaskiya. Ba ka jiran kai ka zo ka faɗa musu shi, su suna ganin abin da suke kai gaskiya ne, kuma ga shi bata ne. To wannan matakin wa'azin su akwai ɗan zafi zafi sama da waɗancan na ajin farko. Wajadilhum billati hiya ahsan. Sai kuma za ka yi mujadala, za ka yi muqabala in ka gama yi muqabala billati hiya ahsan, da hanya mafi kyau. Su wane ne ake muqabala da su? Su ne malamai wanda sun san abin da suke kai bata ne, amma sun fifita wanzuwa akan batan ba dan komai ba saboda wata riba da suke samu ta duniya. To irin wannan suna bukatan jayayya, tunda su aslan ma ba su yi itirafi da kai ba. Su yanzu ba su yadda cewa saƙon da kaje da shi za karɓa ba, amma ba wajen sun jahilce su ba, da gangan suke koya wa mutane wani abu daban. To wannan in ya kama ku yi zube ban ƙarya ko ku yi zube ban ƙarya, su faɗa ka faɗa, su kawo hujja ka kawo hujja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duk gwagwarmayar da annabawa suka yi galibi don tabbatar da wannan babin ne. Rigingimin duk da aka yi tsakanin Annabi Ibrahim da mutanensa, tsakanin Annabi Musa da masu tsafi a gaban Fir'auna, tsakanin Annabi Musa da Fir'aunan kansa, duk wannan rigima ce. Ba wai dan Fir'auna bai san Allah ba, Fir'auna ya san akwai Allah, sun dai shi kawai ne. Dan lokacin da yake Annabi Musa ya zo isar da sako, sai inni la azunnuka ya Musa masbura. Ina tsammanin kawai sihiri ya maka, shi yasa kazo kana cewa a zo a rabu da ni, a zo a bi Allah. Sai Annabi Musa ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Ka fi kowa sanin cewa ba wanda ya saukar da hujjojin da na zo da shi sai ubangijin sammai, ubangijin kasa. Basair kuma ya saukar da su a matsayin hujja. Ka san wannan, laqad alimta. Fir'auna bai ce bai sani ba, ko ya ce bai sani ba? Sai yi shiru. A ce ya sani. To a ce wanda ya san gaskiya yake kokowa da ita, sai ai muƙabala da shi in ta kama, sai ai ja'in da shi in ya kama. To wannan ja'in da za ka yi da shi billati hiya a hakan, da hanya mafi kyau. Idan ya zage ka, sai kar ka zage shi. In ya maka habaici, kar ka masa habaici. Idan zai ce maka ka ganka nan wani ɗan duk ne da kai, ko baki ko dogo ko dan gajere ko siriri, duk wannan yana aibata gangan jiki. Sai maka Allah ya ce, annabi ya ce. Kar ka yadda ka muna da gangan jikinsa, ka ce masa kato ko siriri ko baki ko gajere. Duk wannan in ka yi wannan, ka fita daga tsarin ilimi, ka shiga tsarin irin wanda yake akan titi, kowa ma ya iya shi, baya buƙatar malanta. Amma abin da yake buƙatar malanta, Allah ya ce, annabi ya ce. Yayi zagi, yayi shirme, sai ka ci kwantar da hankalinka. In yana tsaye, sai ka ce zauna mana, menene wanda yake na rigima a ciki? Ya kawo hujja, ka kawo. Duk wanda ya yarda ku yi wannan, to akwai alamar zai karɓi gaskiya. Duk wanda bai yarda ba ku yi wannan, sai dai ku yi zage zage, ku yi hayaniya, kar ka ɓata lokaci a kansa. An gane ko? Dan ba san gaskiya yake ba. Kai ka shagalta wajen kiran mutane, shi ya kira, kai ka kira. Kai manufar ka kaɗa mata kararrawa, shi ma ka kaɗa mata kararrawa. Ku yi shekara kuna yi, a ga waye zai rage wani tsakanin kai da shi. Kai ma abincin gaskiya da kace qala Allahu qala Rasulullahi, ko shi da yake kafa hujja da mafarki, kaga sai a gane waye wanda yake da gaskiya. An gane ko? Ko shi da yake kafa hujja da zagi ko hayaniya, to sai a gane waye yake da gaskiya. To wannan shine matakai guda uku Ibn al-Qayyim yake kowanne ka saka inda ya dace. Yayin da ka samu ajin farko, kai amfani da uslubi na yan aji na biyu, ba su da hikima wajen wa'azi. Da haka dole ne wa'azi ya san wannan, ya san matakan mutane ta fuskar fahimta, ya san cewa mutanen da ba su taɓa yin karatu ba kowane iri, ba su taɓa yin boko ba, ba su taɓa yin Arabic ba, hanyar kiransu daban. Galibin waɗannan ba sa buƙatar ayoyi da yawa, abin da suke buƙata buga misali. Mutanen da suka taɓa yin karatu ko na boko ko na Arabiya, wannan sun saba duk ba a kore abu ko a tabbatar da shi sai da dalili. To wannan ka shigar wajen koro dalilan ka masu ƙarfi a jinjina a ba za su turu ba. To wannan ko suke buƙata. Wanda kuma a'a, shi ya shigar da barna, yana ganin kuma ita ce daidai, to wannan tsoratarwa, maganar jahannama yake buƙata, maganar azaban kabari. Kowa sai ka masa amfani da abin da ya dace da shi, in ba haka ba za ka ci riba. An fahimta ko? Wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwa a'lamu biman dalla an sabili, shine mafi sani game da wanda ya kauce wa tafarkin sa. To a nan cewa mafi sani, suka ce a ta'alu tasbih laysa ala babi. A'lamu a nan bi ma'ana ya'lamu.
Dan idan ka ce shine mafi sani game da wanda ya kauce tafarkin sa, kana nufin wani ma ban da shi ya sani, sai dai Allah ya ce sani, wanda kuma banda Allah babu wanda ya sani. Da haka a'lam a nan laysa ala babiha, daidai take da kace alimun biman dalla an sabili, Allah ne masani game da wanda ya kauce wa tafarkin sa, kenan banda shi ba wanda ya sani. Wa huwa alamu bil muhtadin, kuma shine masani game da wanda yake kan tafarkin sa. Sai
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Wa in aqabtum, idan kun tashi yin uquba, fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, kuma yadda martani da kwatankwacin abin da aka yi muku na uquba. Idan mutum ya yi maka ba daidai ba, ya halatta karama, amma in ka tashi ramuwa ka yi daidai abin da ya maka, ba rabi ba tare. Wato wannan shine adalci, shine insaf. Wala in sabartum, amma da za ku yi haƙuri kuwa, la huwa khairul lisabirin, da wannan shine ya dacewa da masu haƙuri. Yanzu an baka damar kai ramuwa idan an maka da daidai ba. Duk wanda ya saka ka, ya halatta ka ce ka ya in rama ko ma sai ka saka. Ba a ku bi mutum ma wasu ku, amma kuma ka saka da ka ce ka saka ku. An gane ko? Duk wanda ya salwantar maka da wata dukiyar ka, ya halatta ka ce rama mun kaya na wannan da kai zalunci da adalci. Sai dai idan ya ce wancan ba 1000, sai ka ce kuma sai ya baka 1,100 ko 1,200, ka zalunci. Ba a ku bi mutum ma wasu ku, sai dai ka kwatanta cin abin da ya salwantar maka, karama kwatanta cin abin da maka na ba daidai ba. An gane ko? Wannan adalci makruh, amma al'afu mandubun ilayhi. Wancan ja'iz ne, wannan kuma mandubun ilayhi. Sai ta Allah ce wala in sabartum, amma da za ku yi haƙuri kar ku ji ko rana, la huwa khairul musabirin. To wannan shi ne ya dacewa. An gane ko? Idan kula da ke ba wa za ka sayyatin sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Wannan babu da shi karama. Faman yatada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma tada alaikum wattaqullaha wa tadantar fi haddi wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. To saboda haka wannan shi ne kashin bayan kowa, ko da wata ajiya ta kawai mutum ya salwantar maka, ko kuma a'a mutum ya karɓi bashi ya salwantar maka, wannan ka iya cewa ya maka, amma ka yafi shi ne ya dacewa. An fahimta ko? Wannan shi ne ya dacewa. To kuma da nan ne kuke cewa kai ne mutum ya karɓi bashin ka sai ya cinye maka, sai ne ba ka ya hana ka. To kai wannan sai ka samu dama a gidanka ko a kantinsa, sai ka ga wata haja da yake da ita, wani kaya da yake da wata rediyo da yake da ita, wanda inda za ka ɗauke ta ta yi daidai da kuɗin da ya ƙwace. To ya halatta ka ɗauka ko bai halatta ba? Idan kuka ce ya halatta, dan Allah ce fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Ya cinye maka naira 3,000, sai ka zo shagonsa ko gidansa ziyara, ya shiga zai kawo maka ruwa, sai ga malam malam babbar da an karɓo daga wajen wanki, ko ɗinta a kasuwa ba zai wuce 3,000 ba, sai ka sunne ta kusa a cikin riga ka ɓoye, ya fito ya rufe kowa ya ɗauka. Suka ce ya halatta, ba da kuɗin ka ba ne. Fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Inda zalunci yake, ya kasance 3,000 ya cinye, kai kuma ka ɗauke rigan 5,000, to wannan sai ka yi ciko ko a nan ko a can, sai ka zaɓa inda yake maka sauƙi. An gane ko? Amma kaga a malikiyance ne muka tukar kallon ita abadan. An gane ko? Yace la yajuzu lahu al-akhdhu minha bi mithli ma zalamahu biha, ita baya halatta gurgudan abin da zalunci ka ce za ka ɗauka ba tare da izinin ka ba, sai dai ka karɓa da izinin ka. Amma nasin aya yana nuna ya halatta. Wala in sabartum la huwa khairul lisabirin.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah ce wasbir, kai haƙuri, wa ma sabruka illa billah. Hakurin nan da zaka yi ba dan kowa zaka yi ba sai domin Allah. Wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki game da abin da mutane suke ciki na kin karɓan saƙon ka. Sai dai ka tsara haƙuri, Ubangiji zai turo waɗanda za su karɓa. Wala taku fi dhayqin mimma yamkurun, kar ka kasance cikin kunci mimma yamkurun, dangane da abin da kafirai suke kulla maka na makin. Duk abin da za su kulla ba za su iya cin nasara. Sai dai a tsaya ka sani cewa inna Allah ma'a alladhina taqaw, Ubangiji ta'ala yana tare da masu takawa, wallazina hum muhsinun, da waɗanda suke kuma masu ihsani. Ayar ta ce wa in aqabtum fa aqibu bi ma akwai riwayoyi da suke nuna cewa ta sauka ne a yaƙin wato bayan an kashe Sayyidina Hamza. Kafirai suka wulakantar da gawa, sai annabi ke cewa da zan kashe mutum 70 cikin da ban ɗauki kuka ba.
Ya damu ƙwarai da gaske. To sai Allah ya ce wa in aqabtum fa aqimu mithla ma aka saukar da wannan aya. Cewa in za a rama a rama daidai wa daidai, ba maganan dan sun kashe mutum ɗaya a kashe 70. Haka malamai suka ce. Waɗansu kuma suka ce a'a, waɗansu ne dai daga cikin musulmai aka kashe aka yi masa musula. Annabi ya ce inda zan kashe mutum 30 cikin ku da ban ɗauki fansa ba, su ma suka ce sai aka saukar da wannan aya. Wannan hadisai Imam Suyuti ya kawo waɗansu su a cikin Lubabun Nuqul fi Asbabun Nuzul, Imam Al-Wahidi ya kawo su a cikin littafin sa Asbabun Nuzul, amma gaba ɗayan su da ita. Ka duba tafsirin Ibn Kathir, duk yayi magana akan daidancin waɗannan hadisan, dan kada ka kafa hujja da su akan cewa su ne sanadiyyar saukar wannan aya. An gane ko? Kar ka kafa hujja da su akan wannan. Yanzu abin da zai ƙara nuna maka cewa da ita ne, suratul Nahl menene matsayinta? Sura ce wadda take Makkiya. Yakin Uhud kuma an yi shi bayan Annabi ya yi hijira zuwa Madina. To ya wani abu zai sauka a Makka dan ya zanto dalili na wani abu da ya faru a Madina? Wanne ya riga faruwa kenan? Ayar da sababin sauka ta ya riga wani faruwa, ayar da riga sababin ta sauka kenan. Hadisi ne bai sai Ibnu Kasir ya yi magana akan su idan ka duba cikin tafsirin Ibnu. An gane ko? Abinda kawai aya take koyar da mu adalci da kuma falalan afwa. Adalci an halatta maka afwa kuma abu ne mai falala ce. Sannan a ƙarshe Allah ce inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa, yana tare da masu ihsani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa at-taqwa ita ce mu'amalatuka li khaliqika subhanahu wa ta'ala, kyakkyawan mu'amala tsakaninka da Ubangiji wajen kiyaye dokokinsa, wajen yi na yi bar na yi na bari. Amma al-ihsan kuma shine kyakkyawan mu'amala tsakaninka, mu'amala tsakaninka kuma da bani Adam. Duk mutumin da ya gyara tsakaninsa da Ubangiji amma sai yake cutar mutane, ya raba su da dukiyarsu, ko ya zubar musu da mutuncinsu, ko ya musu ƙarya haka kawai ya zubar musu da mutunci, to mu'amala ta tsakaninka da Ubangiji ba za ta amfane ka.
Ka iya samun lada a wannan mu'amala tsakaninka da Ubangiji, amma ranar tashin kiyama kuma kai ta biyan bashi, ka zagi wani, ka ci mutuncin wani, ka yi wa wani ƙarya, ka jefa wani cewa mashayi ne, ka jefa wani cewa mazinaci ne, baka ji ba baka gani ba, ka ba da shaida duk ƙarya, sai a ɗauki duk ladan ka na mu'amala tsakaninka da Ubangiji a baiwa waɗancan bayan Allah. Saboda haka Allah ya haɗa guda biyu, inna Allah ma'al ladina taqaw, wanda suke kyautata mu'amala tsakaninsu da Allah kenan ko, wallazina hum muhsinun, wanda suke kyautata mu'amala tsakaninsu da bani Adam, wanda suke kyautata mu'amala tsakaninsu da hatta halitta gaba ɗaya. Ko dabba da suke gidanka tana buƙatar kyautata mu'amala tsakaninka. Kare yana cikin buƙatar kyautata masa mu'amala, ba ya dace masa ta'addanci ba, balle tana ɗan adam. An gane ku? To wani ne daga cikin abubuwa. Sannan Allah ya nuna ma'iyya ma'al ladina taqaw. Ma'iyya ta Allah kuma gida biyu ce, akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa. Ma'iyya amma cewa Allah na tare da kowa da kowa. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Wannan ita ce ma'iyya amma, cewa Allah na tare da kowa da kowa. To irin wannan tarayya ta cewa Allah na tare da kowa, yana tare da mutane kenan da jinsa da ganinsa da iliminsa. An gane ko? Abin da ke nuna ilimi ƙarshen ayar yake sun mai nabiyahum bima amilu yawm al-qiyama inna Allah bi kulli shay'in alim. Sai yana tarayya ta ilimi. Sannan farkon ayar alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya'lamu ma fi samawati. A ce tarayya ce ta ilimi ba tarayya ta zati ba. Ba wai Allah na tare da bil adama cewa da zatin sa ba, a'a yana tare da su da ilimin sa, yana tare da su da jinsa, yana tare da su da ganin sa. Shi yasa Ubangiji ta'ala da ya tura Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Haruna zuwa ga Fir'auna, ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha. Yayin da yake izhaba, shin yana ya tare da su da zatin sa? Ya aike su, shi baya wajen da zatin su. Fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Sai suka gabatar da hanzari, suka ce rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Muna jin tsoron kare mu ciki, muna jin tsoron kare mu ta'addanci. Innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Sai Allah ya ce la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Kadda ku ji tsoro, ni ina tare da ku. Tarayya ta zaki? A tarayya ta ji da gani. Asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji ina gani. To kaga idan ka haɗa guda biyan da kenan, ka haɗa ɗayan da ke can cikin suratul mujadala, ya nuna tarayya ta fuska ne kenan, ta fuska uku. Ubangiji na tare da dukkan halittun duniya, mazan su da matan su, Yan adam, aljanu, dabbobi, tsuntsaye, halittun ruwa, na ƙasa, na waje, yana tare da su da jinsa, da ganinsa, da ilimin. Amma zatin sa ya daidaita kan al'arshi kamar yadda ya faɗa. Shi yasa da yi nuna maka wannan sai ya haɗa abin a cikin aya ɗaya. Maganin daidaito a kan al'arshi da kuma cewa yana tare da mutane. Dan ka fahimci daidaito a kan al'arshi yana nufin zatin sa kenan. Tarayya da mutane wannan kuma yana nufin da ilimin sa da jinsa da ganin sa kenan. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu min as-sama'i wa ma ya'ruju fiha. Sai ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Sai ya ce thumma istawa 'ala al-arshi, ya daidaita kan al'arshi. Nan kuma sai ce wa huwa ma'akum, kuma a cikin aya ɗaya kuma yana tare da ku. Aina ma kuntum, a duk inda kuke. To menene ma'anar ya daidaita kan al'arshi kuma yana tare da mu? Dole ka ba su cewa ma'anar wancan daban, ma'anar wannan daban. Ma'anar ya daidaita kan al'arshi da zatin sa, ma'anar yana tare da mu da jinsa da ganinsa da ilimin sa. Idan ko kace a ya daidaita kan al'arshi da zatin sa kuma yana tare da mu kuma a cikin kasa kuma duk inda muke, to ya zama tufka da warwara ke. An gane ko? Da haka sai ce wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala mai gani ne game da abin da kuke yi. Dan yi nuna wa huwa ma kun aina ma kuntum, wannan ma'iyya ce ta basar, sun ya tabbatar da ma'iyya ta ilimi, sun ya tabbatar da as-sam'u kuma da ar-ru'ya gaba ɗaya. In ka haɗa su gaba ɗaya sai su baka ma'ana. Duk lokacin da za ka yi magana akan kowace irin matsala ta addini, matsala ta aqida ko matsala ta fiqh, kowace irin matsala, aikin da ke kanka na farko tara nasoshin da suka shafi wannan matsala. Wani nasu yana Bakara, wani yana Ali Imran, wani yana wata mai zatul buruji, wani yana suratul Ra'd, wani yana suratul Isra'i. Ka taro dukkan su, ka ɗauko su da kuma ayoyin sai ka tara. Ka gama da tara ayoyin da duk suka shafi wannan matsalan, to sai ka koma kan hadisan da suka shafi wannan matsala. Ka tara dukkan hadisan da suka shafi wannan matsala. To idan ka ga hadisai, dole bayan ka tara su ka tantance wanne ne sahihi, wanne ne da'if. Duk da ihi sai ka ajiye su gefe guda, duk sahihi sai ka ajiye. Sai ka karanta su gaba ɗaya, ka fahimci tsabagen larabcin su, ɗaiɗaikun kalmomin larabcin da ke cikin Qur'anin nan da ayoyin nan na Qur'ani da hadisan nan na Annabi, menene suke nufi? Ka fahimci larabcin, to sai ka tsaya menene fahimtar sahabbai a kai, menene fahimtar tabi'ai a kai, menene fahimtar tabi'u tabi'ina, dan ka yi fahimtar da bata saba ma tasu. Da zaran ka kawo sabuwar fahimtar da ta saba tasu, to taka an soke ta ba ta aiki. Saboda su ne suka samu shaida daga bakin Allah, daga bakin manzon Allah. Sahabban Annabi fahimtar su game da addini ba wanda zai zo ya daidai da su. Da haka in aka samu fahimtar ka ta sha bamban da tasu, wace kamata a ɗauka? Tasu. Tun da su suka zamani da Annabi, Qur'ani na sauka ɗanyensa suna ji daga bakin Annabi kafin ya fara bushewa. Rabban tarihin suke jin Qur'ani. Ko yanzu bayan ƙarni ya tafi. Saboda haka dole fahimtar ka za ta sha bamban da tasu. To yadda za ka yi fahimtar ka daidai, ka datar da fahimtar ka da tasu. In ba haka kuma fahimtar ka ba za ta ba ta a cikin addini ba. Idan Allah ya man shaqiqa rasula min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Wanda duk ya saba manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare kuma ya bi tafarki na wanda ba mu'mini ba, kaga ya saba tafarki wanda ba na mu'mini, ya bi tafarki wanda ba na mu'mini ba, tafarki wanda ba na sahabbai ba, wanda ba na tabi'ai ba, wanda ba na tabi'u tabi'ina ba, sabon tafarki na shi na kai. To hukuncin su shine nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Allah ya tsare. Ma'iya am khassa, wata ma'iya amma Allah na tare da kowa da jinsa da ganinsa da kuma iliminsa. Amma ma'iya khassa ke bantacce tarayya da yake inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, wannan daɗi akan ababan san guda uku yana tare da su kuma da taimakonsa, yana tare da su da kulawarsa, yana tare da su da ba su agaji lokacin da suka nemi samu ne
mata maka Ubangiji zai taimaka musu.